Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kuka sani, akwai makarantunmu da suke a nan Jamhuriyar Nijar, a makarantunmu na Ashabul Yamin, kamar yadda ake buɗe su a kowanne a jihohi da ƙasashe maƙotan Najeriya. To yau ga mu a Jamhuriyar Nijar tare da shugaban wannan gamayyar makarantu gabaki ɗaya, a Gwani Muktar Alhafizi Imam. Saboda haka, akramakallah, masu kallo za su so su ji me muka shigo yi a wannan gari a yau wannan rana.
Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah, nabina maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. So kamar yadda ka faɗa tun da farko, akwai Ashabul Yamin Foundation, wanda gidauniya ce da take yin abubuwa da yawa, amma musamman tana karkata akan buɗe makarantu a gurare daban-daban, musamman guraren da ake da buƙatar su. To yau mun shigo Jamhuriyar Nijar a wannan gari na Ɗan Barto domin duba makarantar mu wadda shekara kusan ɗaya kenan ko da rabi da buɗe ta, wanda alhamdulillah mun zo mun samu ɗalibai ana karatu, kuma aƙalla ɗaliban nan a yanda aka ƙiyasta mana sun kai 1000 da wani abu, wanda alhamdulillah an samu ci gaba. To hikima da muke ta zuwa zagaye irin wannan, na farko mu duba mu ga halin da makarantun suke ciki. Na biyu kuma mu duba mu ga malaman da muka turo wani hali su ma suke ciki. Na uku mu yi bincike mu ga yaya alaƙar malaman da mutanen garin da suke koyar da 'ya'yansu. Sannan ya alaƙar ɗaliban da kuma malaman. Sannan daga baya idan muka ga ba wani matsala, sai kuma mu haɗa da malaman da ainihin mutanen garin domin mu haɗa su gaba ɗaya a sake tattaunawa.
Don wannan alaƙar ta ƙara ƙarfi.
Ta ƙara ƙarfi. Inda ake da wasu kurakurai a gyara, inda kuma ake tafiya daidai a ƙara ƙarfafa su a kai.
A wannan shigowar da aka yi, wani abu aka gani na ci gaba, wani abu aka gani kuma na naƙasu wanda ya kamata a ƙara?
To alhamdulillah, gaskiya a wannan zuwan da aka yi ba a samu wata matsala ba. A bayan aka zo akan samu ƙorafe-ƙorafe. Wani lokacin ƙorafi daga iyayen yara saboda an kawo musu wani abu wanda ba su saba da shi ba. Su sun saba da makarantar allo, ka zo lokacin da ka ga dama, ka tashi inda ka ga dama, ba kuɗin lara, ba kuɗin wata, kawai sai dai mutum lokacin abin da ya ga dama. Amma alhamdulillahi sai don an zo musu da tsarin da sai an cike form, sai an sa uniform, to sai mutane abin ya ringa musu nauyi. Amma da aka yi kusan wata 6 ana yi, sai suka fara sabawa. To da haka a wannan karin ba mu samu wani ƙorafi daga iyayen yara ba. Haka su ma malaman, a da muna samun ƙorafi daga wajen malamai, iyaye sukan zo su yi masa katsalandan, wannan sai an
Su ma sun zo sun tarar da sabon abu.
Yawwa.
Haka ne.
Shi ma yanzu duk alhamdulillah duka an sassaba da juna. Sannan a da suna ganin kamar ana matsawa yaran da karatu, saboda bayan karatun Qur'ani akwai karatu na ilimin maka daban-daban da ake sa musu. To amma yanzu ga sun gane cewa haɗa karatukan da yawa kwakwalwar yara tana iya ɗauka. Da haka alhamdulillah wannan karan gaskiya ba mu samu wani
Haka kala da muka leƙa da kai wasu a yau a ajujuwan, mun ga ɗalibai irin da yawa da yawa a cikin ajujuwa. Ta ya za a samar da, duk da na ji an ce ga fili an samu, ya za a samar da ajujuwa don rage wannan cunkoson, wanda ka sani, kamar yadda ka sani, karatu yana buƙatar, tunda ƙasa ce mai zafi. Yaran suna shiga cikin zafi, wasu ma ba za su gane karatun yadda ya kamata
Gaskiya ne. To gaskiya inda wani ƙalubale bai wuci wannan ba, domin mun samu wasu ajujuwa manya guda biyu wanda a kowane aji an samu ɗalibai sun kai 250 50. To kaga a ƙa'ida ta koyarwa, in ɗalibi yayi yawa, to yaran suna samun ƙarancin fahimta, sannan malami yana wahala. To amma da muka bincika sai muka ga abin da ya jawo haka shine ƙarancin malaman. Saboda mu muke turo musu malaman daga Kano, kuma alhamdulillah yanzu sun fara samar da malamai daga shekara 1 zuwa yanzu. Dama mun yi tsarin mu ware masu ɗan girman a ringa ba su karatu da bita ta musamman. To an fara samun waɗanda za su fara iya riƙe ajujuwa a cikinsu. To amma ba su yi ƙwarin da za a saka musu ba. To da haka yanzu babban ƙalubalen mu shine mun samu wani bawan Allah ya ba da kuɗi an sai wani fili a kusa da gurin. Yanzu abin da muke nema shine a samu a gina shi. In aka gina shi, to za a rarrage waɗannan wato ajujuwa. Alal aƙalla a ce kowane aji kada a wuce mutum 60 in sun yawa kenan. To kaga aka samar da ajin, to dole kuma sai an samar da malaman.
Ne sai an samar da malaman da su ƙara kula da waɗannan
To kusan wannan a tafiyan nan, kusan wannan shine abin da za mu sa a gaba nan gaba, in Allah ya yarda.
To a ƙarshe, wani kira za ka ƙara yi da su iyayen yara da iyayen makaranta da malaman makarantar? Ɗalibai ba a magana su, in iyaye sun ce ga yanda za su yi, malamai sun ba su doka, iyaye ba su yi katsalandan ba, za a zauna lafiya. To wani kira za ka yi da gaba ɗaya Don a ƙara samun ci gaba a wannan?
To, kiran nawa guda biyu ne. Farko, ina kira ga su malaman su sani wannan abu da ake ibada ce. Ita koyarwa abu ne na aikin Allah. Da abin da za a baka kamar tukuici ne. Da haka su sa a ransu cewa aikin Allah suke yi. Su haƙuri da tsangwama da maganganu da duk abin da za a yi. Hanya ce ta annabawa. To dole su yi haƙuri, su ɗauka ibada ne, su yi haƙuri duk wani ƙalubale. Na biyu, kira na kuma ga iyayen yara su sani su wayannan malaman fa abin da ya kamata su yi ne malaman suka ɗauke musu. Na haka ba abin da Yawwa.
Haƙƙi ne a kansu su koyar da 'ya'yansu. Amma sai ba za su iya ba saboda uzurai.
Iya ba. Sun tafi harkokinsu, sai malamai suka yi. To kaga dole su girmama malamai, dole su kula da su, dole su ringa bibiyar al'amuransu, suna taimaka musu. Wannan shine zai sa samu ƙwarin gwiwa.
Da biyan haƙƙin makaranta.
Biyan haƙƙin makaranta da kuma kulawa ta musamman. Ko da an ce a makaranta kaza za a bayar, to yana da kyau ka zo kai wa malamin ɗanka alheri, zai ji daɗi kuma albarka za ta samu yaron, kamar da malaman suke cewa albarka tushtara.
Ya ƙara kula ma da
Sannan yaron da iyaye suke kulawa da malaminsa, za ka ga shi ma malamin yana fin kulawa Da yaron.
da yaron. Haka ne.
Ba don komai ba saboda me? Shi ɗan adam jubilatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha. Duk wanda ya kyautata sai ka ji kana son sa.
Haka ne.
To wannan shine kira da muke da shi, muna fata Allah ba mu dacewa.
To Amin amin, akramakallah.
Masha Allah.
Allah ya saka da
Alhamdulillah.